أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
In ka ga mutum yana ƙin kafirci da kafirai, ƙarfin imani shi ne. Duk lokacin da ga mutum yana karkata ga arna, yana son suna birge shi, raunin imani shi ne. Mai ƙarfin imani ya fi nisantar kafirci, mai raunin imani ya fi kusantar kafirci. Shi za ka yanzu ba za ka iya zuwa a Kirsimeti da kai a coci ba ai. Ko za ka iya shiga ka ce bari ka shiga a yi bikin Kirsimeti da kai, ai yan uwanka ne. Zuciyarka tana kin abu. Gaba ɗaya ma mai imani irin wannan guri da ake saba Allah sai ji baya so. Shi za ga muminai bayan Allah na ƙwarai za suna tambaya, malam ina yin fenti, ina gyaran wuta, an kira ni in yi a coci, zan yi ko ba zan ba? Yanzu wannan da yake shakka, kana ganin zai shiga ibadar da shi? Amma wanda zai shiga, wai ka ana kama hujja, ai manzo Allah da ya tashi hijira ya tura sahabbai Habasha. Wannan jahilci ne baki. Saboda na ɗaya a lokacin da manzo Allah ya tura sahabbai Habasha, kam a duniya ba wata daula ta musulunci. Sai ma'ana ya duba ina ne inda za su samu adalci. Ba wani gari na musulunci. Ba yanzu ba za ka yi kiyasi ba, ga ƙasar musulunci kuma za ka iya shiga kai addininka, nan kana cikin kafirai sun hana ka addininka, nan ga wata ƙasa ta kafirai nan ka ce to ai tunda haka ne manzo Allah sahabbai ya bace suka je, bari in shige ƙasar kafirai. Tun daga ta sai dai in ta musuluncin ba za a baka ba. In ka je kamo ka za a yi, koro ka za a yi, dukan ka ba zai yiwu ba, ta kafiran ne za su baka dama, to sai ka iya shiga in an hana ka anan. Amma in ba haka ba, kiyasi ne ma alfarik. Mu da muke zaune a cikin Kano, ko ma'ana a Kaduna, ko a Katsina, ko a Sokoto, ka ce wai shikenan mu shiga coci, ai manzo Allah ya tura sahabbai Habasha. Ba mu da buƙatar mu shiga nan. Ko a halin zamantakewa da ake magana a ce ai zamantakewa ce, kyakkyawan mu'amala tana da hudud. Duk abin da shari'a ce kai ai yana da iyaka. Ba kai ne zaka kirkira ka ce bari tun da kyakkyawan mu'amala ce ba shikenan dan kyakkyawan mu'amala ce sai ka je ku dinga saban Allah da su. Amma nan bai hana yana makocinka kaga bai da lafiya ka ce mai sannu. Wannan maza Allah ya je ya duba Yahudi. Haka wannan ai kyakkyawan mu'amala ce. Bai hana in ka dafa wani abu ka bashi. Wannan duk kyakkyawan mu'amala saboda shari'a ta da shi. Amma ba kyakkyawan mu'amala ba ce ka bi shi gurin da ake saba Allah, ku saba Allah tare, kuma ka ce kyakkyawan mu'amala ce. Wannan ba fikihu. Sannan abu na biyu, su sahabbai da suka je Habasha ba coci suka shiga ba. In ka ce to ai sun je fadan Najashi, fadan Najashi kiransu akai, kuma sun je su kare kansu. Da haka sun je ne don su kare kansu, shi yasa har Alqur'ani suka karanta a gurin. Kaga ina kiyasi ga wanda shi kuma zai je ɗau'an ya zauna ana yi yana tafi, ana cin abinci ana dariya. To matsalar yanzu game da Sheikh Usaimin yake faɗa, akwai ansaful ulama, wanda shi ba ya baro jahilai amma bai zama kuma malami ba, kuma shi bai zama ɗalibin ilimi ba. Wani ma sai ka ga ya fi ma kusa da jahilan fiye da ɗaliban ilimin, kuma sai ya zama yana magana kan mas'ala hamma, mas'ala da take manya-manyan malamai kamata a saurara a kuma ji ta bakin su. Sai ga shi ma shigo sai ya ɗauko wani kiyasin shi ma alfarik sai ya buga.